'Yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani akan shi bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo da salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shine mu gode ma Allah ta'ala akan ni'ima da Allah ya mamu a wannan lokaci mai albarka na ganin ranar sallah ta azumi a cikin ƙoshin lahiya, tare da tabbatuwar manuhohi da dama namu na musulmi. Don haka mu gode ma Allah akan wannan ni'ima, mu kuma roƙi Allah ta'ala ya sake jaddada mamu, ya sake maimaita mamu da alkhairi. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyuka na alkhairi wanda bayan Allah suka gabatar a cikin watan azumi, ya yahe kurakurai, Allah ta'ala ya yi falala, Allah ta'ala ya watso rahama ga bayin shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya sanya albarka a cikin wannan wato lokaci da muke ciki, sallan nan da ta gabata, Allah ta'ala ya sanya aminci a cikin dukkanin gidajen al'umman musulmi na faɗin duniya. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa yana daga cikin haƙƙoƙin malumma ba a yi masu katsalandan a cikin abin da su ne suka cancanci su yi ɗimi a kan shi. A cikin abin da su suke da haƙƙin a kan su ba da fatawa ko su yi magana a kai. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin haƙƙoƙin malumma a shari'ar musulunci, a addinin musulunci, haƙƙin malamai ne ka bar su su yi bayani na fatawa wadda ta zo sabuwa ko wani sabon al'amari wanda ya tunkaro al'umman musulmi. Karka ce kai za ka dagwalgwama zancen, kai za ka sanya bakinka ka yi dagwalgwama yadda ka ga dama a cikin zancen, da duhun kanka da molan kanka za ka faɗi abin da ka ga dama a duk lokacin da ka ji tumbinka ya cika. Wannan kuskure ne, ‘yan uwa musulmi. Yana daga cikin haƙƙin malamai cewa a girmama su, a mutunta su, a bar masu haƙƙinsu ne, aikinsu ne, kayansu ne yin fatawa da huddo hukunci akan duk wani abu sabo wanda ya faru cikin al'ummar musulmi. Amma ba daidai ba ne a samu wasu jahilai sun koma yanzu su suka amsha fatawai. Duk malamin da ya fatawa sai su ce ba daidai ba ne, duk wanda ya magana sai su ce shirme ne, duk wanda ya magana ce wannan ma mutumin banza ne, in wani su ce wannan ma ɗan siyasa ne, in wani su ce wannan ɗan duniya ne. Ƙarshe sai su lalata amincin da mutane suke da daga malumansu, su mai da malaman gaba ɗaya kayan banza, abubuwan wulaƙantarwa. Babu wani malami wanda yake da daraja zai zamo ƙarshe ƙoƙarin ma rena sha'anin malaman suke yi da wulaƙantar da su da kuma kautar da hankulan mutane game da biyayya da sauraron fatawansu. Idan malamai na jama'a gaba ɗaya suka zama lalatattu, kai a fahimtar ka kowa mutumin banza ne cikinsu, daga mai son kuɗi sai ɗan siyasa sai mai mummunan manufa, duka kayi masu kurwa. To shedan ne malamin da zai ɗora ma fatawa ko kowa yi? Ai in dai da gaske ne malamai sun lalace gaba ɗaya, to kamata kai ka aza hannuwa bibi bisa kai, saboda sai ka hisu lalacewa. Domin Alƙur'ani da ya tabbatar cewa yayi innama duk duniya ba a samun mai tsoron Allah sai mai ilimi, sai malami. Haka Alƙur'ani ya tabbatar, ba a samu ne cikin jahilai. Duk yanda tsoron Allah ya yi gwanjo ya zama kayan banza, to jahili dai ba ya cikin masu tsoron Allah. In kuma kana da dalilin da ya taɓa nuna ma, ko da rubabban dalili ne wanda ya nuna akwai jahilai masu tsoron Allah, ka karanto shi. Don haka jahili ya iya bugun gaba da cewa yana jin tsoron Allah, cikin tsoron Allah nashi ma zai tsokano hushin Allah, saboda shi bakin jahili. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce waɗanda kadai suke jin tsoron Allah daga cikin bayin shi su ne masu ilimi. Ashe duk yanda aka raya, aka kada, aka zakuɗa, aka yamutsa, aka cakula, aka hau tudu, aka sauko kwari, duk yanda za a yi ba a iya samun masu tsoron Allah ba cikin malamai ba. Duk yanda duniya ta lalace, ba daidai ba ne a samu wani mutum yana wato kore, yana ƙoƙarin lalata martaba da daraja ta malamai daga cikin zukatan al'umman musulmi. Wannan ɓanna ce yake yi mai girma. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine aikin da da yawa daga cikin jahilai suke yi yanzu, musamman ma a wannan lokaci namu, tare da ɓuɓɓugowar kafofin sadar wannan na zamani. Da yawa daga cikin jahilai za ga wani malamin, wallahi tallahi akwai malamin da tun kan a haihi babanka wanda ya haihe ka yake karatun addini, baya da aiki, baya noma, baya kasuwanci, harkar shi shine kawai karatu da neman ya fahimci addinin Allah.
Amma tsarin ɗan yaro zai taso ya wulaƙanta shi, ya zage shi, ya cuce, ya gai mai maganganu sarran shi a kafofin sadarwa, kuma sai ya zama wannan shine abin yayatawa wasu su ma sokaye jahilai. Har ma a samu wani mutum yana matsayin babba dattijo da girman shi da kwakwalwan shi da hankalin shi, wai shi ma yana ganin wannan wani abin daidai ne. Ya gano malamai duka tsinannu ne, ‘yan tasha su ne mutanen kirki. Wani ma wai ɗan fina-finai ne zai zo yana wulaƙanta malumma, yana nuna wai ba mutanen kirki ba. Shi sai ya ɗora ɗaukar wannan bayani yana tsaye, lalle wannan bayani yana da muhimmanci a saurara. Anya kai ka san ma me kake cikin rayuwanka? ‘Yan uwa musulmi, yana da kyau mu sani cewa Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa idza ja'ahum amrun min al'amn, idan wani al'amari ya zo ma mutane wanda cikin shi akwai kwanciyar hankali da aminci da jin daɗi, awil khawfi, ko cikin shi akwai tashin hankali, akwai fitina, akwai jarabawa, adha'u bihi, sai su ta yayata shi. Allah da ya sabkar da wannan ayi yana zargin ɗabi'ar da musulmai suke ba daidai ba. Idan wani lamari ya tunkaro su na aminci ko na tashin hankali, sai su ta yayata shi tsakaninsu, kowa ta kacancanawa. Sai Allah ya ce walau radduhu ilar rasul, inda dai sun maida wannan al'amari zuwa ga manzo, wa ila ulil amri, da a ce sun maida shi zuwa ga malamai masana addini, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, to da wanda za su huddo masa asalin hukuncin daga littafin Allah da sunnar annabi da sun gano yanda abin yake. Kenan sai Allah ya karantar ya ladabtar da al'umman musulmi cewa duk lokacin da aka samu wani abu sabo, to ba ɗaukan shi ba ake a ta tattaunawa ya zama wato hirar fada, musamman ma in mas'ala tana da alaka da addinin Allah. Bai kamata ba ya zama shine hira ta fada, shine gidan majalisi, duk kowa ya banko kai kawai yana da tacewa ciki. Sai Allah ta'ala ya ce da a ce sun maida shi zuwa ga masu ilimi ko kuma manzo lokacin da yake da rai, to da waɗanda za su huddo masu hukuncin sun gano yadda abin yake. A ƙarshen ayan mai Allah ya ce, sai ya ce walaula fadlullahi alaikum, in ba da falala Allah da ya yi maku ba, in ba dan falala ba da Allah yi maku, ta yi maku bayanin ladubba da yanda za ku saita rayuwanku, lattaba'tumu shaytana illa qalila, da dukkan bi shaydan sai yan kaɗan. Kenan ya nuna in dai ba abin fatawoyin masana addini, to shaydan ne za a koma biya. Da zaran yanzu malamai wanda suka san addini su fatawoyinsu ba su da wani daraja, ba su da wani kima, kayan banza ne. Wannan malamin ka mai kurwa ka ce ɗan siyasa ne, wannan ka mai kurwa ka ce ɓarawo ne, wannan ka mai kurwa ka ce kawai ɗan tasha ne, wannan ka mai kurwa ka ce to sai wa kenan zai ma fatawa? Sai shaidan. Lattaba'tum shaytana illa qalila. Allah ya ce da kun bi shaidan sai ɗan kaɗan daga ciki. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu zama masu kiyaye dokokin Allah, kuma addinin mu ya zamanto yana da kima, yana da daraja a wajenmu. Kar mu mai da addinin mu kayan wasa tsakaninmu. In ana zancen likitanci, wannan mutumin ya cancanci a tsaga cikin shi ko bai cancanta a tsaga ba, ba a zuwa wajen alaramma mahardacin Qur'ani a ce kalli tumbin shi yayi fatawa ko? Ba yiwuwa a je ya buɗe tumbi ya ce to wanga tumbi ya kamata a fahi shi. Kuma duk wanda ya haka, da ma an ce haka nan kowa zai dariya saboda ya san wannan ba wurin shi ba ne, bai dace ba. Zancen likitanci likita ke fatawa, kuma in yayi fatawa akan likitanci ta hi fatawa duk wani limami wanda ya karanci addini. In shekara in irin shekarun Annabi Nuhu kai kana karatun addini, shi kuma yayi shekara 5 yana karatun likitanci, ya hi ka sanin likitanci. Shi ya kamata a saurara ba kai ba, idan ana son abi ladabi na ilimi da girmama ilimi. Haka ma in ana zancen gini, sai a nemo magini ko injiniya. Kaga ba a zuwa a nemo likita a ce to kai da ka karanci likitanci ka san kashin mutum yanda ake a halhaɗa shi, to katanga ya za a haɗa ta, ba a kiran shi saboda wannan ba ɓangaren shi ba ne. In kau yayi magana to zai yi magana ce ko ta shirme ko ta ra'ayi ko ta san zuciya, kai ko ya ko daidai ba daidai ba ne. A ka'ida ta ilimi, wanda ya magana a ɓangaren da ba fannin shi ba ko ya yi daidai bai kyauta ba. Me yasa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi ra'ayin shi a cikin Alƙur'ani kuma yayi daidai to kuskure ne?
Ra'ayinka ne kawai ka faɗi da molan kanka, eh, ai Allah ya ce kaza, kawai haka ka faɗi, sai aka yi gamdakatar wannan ra'ayin naka ya zama daidai. To kai kuskure, kai zunubin kuskure zaka samu. Domin mi? Domin Allah ba son shishigi cikin abin da baka sani ba. ‘Yan uwa musulmi, kowa ya sani cewa kowane ɓangare da kowane fanni yana da jama'ar shi. To in haka nan ne, ina ga ta ilimin shari'ar musulunci wanda saboda shi Allah ya halicce mu? Shi sai zama a wajen mu, mu al'umman musulmi, shine kayan banza, wanda shi ba a jiran wanda ya karanci abin, ya san abin, ya yi magana. Sai dai kawai duk wanda ka haɗu da shi ya sha kunu ka tambaye shi. In ya gaya ma magana ya gyashi, ka haɗu da wanda ya ci shinkafa ka ji to shi ya zai cewa. Haka kawai lamarin zai koma na addini yanzu, duk wanda ka haɗu da shi, shi za ka tattauna da shi ka ji ra'ayin shi. Ya ruɗa ma kai, dama kuma ruɗaɗɗe ne kai. Ka haɗu ɗan uwanka ruɗaɗɗe, sai ruɗu ya ƙaru. ‘Yan uwa musulmi, wannan addinin na musulunci ba abun wasa ba ne, domin shi Allah ya halice mu. A nan ne nike son in tunatar da musamman musamman ‘yan uwana almajirai, ɗaliban ilimi ‘yan ƙananu. Baya dacewa gare mu, muna sane da cewa malam wane ya yi fatawa a kan mas'ala kaza, kuma wataƙilan tun kan a haihe mu wannan malamin yake karatun addini. Wataƙilan wannan malamin kuma mun yarda tsakaninmu da Allah, mun yarda shi ba mutum ba ne mai bin son zuciya, yana iya ƙoƙarin shi wajen neman gaskiya. To sai fatawa, kai kuma sai ka dawo ka aza ƴar kyamara, saboda muna lokacin wato TikTok, don sai ka aza ƴar kyamara ka kana wasu malamai sun ce kaza kuskure ne, ba daidai ba ne, wannan ma wanda ya ce haka nan kafiri ne, bid'a ce. Anya ka kyauta kuma anya ka san matsayin kanka? Ai ba a tsallo a wuce kai. Ka kalli wannan malamin wanda ya yi karatu, wanda watakila a duniyar ilimi in ana neman masana dole zai zo ya zauna kuma a bashi mikro ya magana. Sannan kai tsurit, kai da ko ungo ku ba da gane ka ba, sannan za ka tashi ka ƙaryata maganan shi. Wai ka ce kai ma ayoyi za ka jawo, wai kai ga fahimtar ka, ga hadisan ka, saboda haka kai baka yarda ba, wannan ra'ayin kawariji ne, ra'ayin bid'a ne. Wallahi tallahi wannan ba ladabi ba ne na musulunci. Akwai inda ka ɗebo kayanka, amma ba karantarwar musulunci ba ce. Musulunci bai karantar da mu haka ba. Wannan ka'idai tana nan ta cewa duk iliminka, duk karatunka, akwai wanda ya ɗara ka, wa fauqa kulli dhi ilimin alim. To ina mun yadda da wannan damun huta. Duk wani mai ilimi saman shi akwai wanda ya ɗara shi, akwai wani na sama gare ka. To in na sama gare ka yi magana, ko da kana da kwankwanto akan abun, kai matsayinka na ɗalibi baka yi da gamsuwa ba, to bar abun a zuciyanka, ka je ka ci gaba da bincike, watakila ka gane. Kuma wallahi, kamar yadda ka ji Bahaushe yana cewa abin da babba ya tsinkayo, yaro ko ya hau duci bai tsinkayo shi. Wani lokaci dattawan malamai waɗanda suka ga jiya suka ga yau, in suka yi fatawa kan abu, ba ya dacewa a wurgar da fatawansa a da ana sauraron ɗan yaro cir da sabon gemi. Ba ya dacewa, saboda mi? Saboda ita kanta fatawai tana buƙatar wasu lokuta cinkayen nesa da kallon gaba da baya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, lalle ne, lalle ne mu sani cewa duk mutumin da ya jahilci kanshi, shi kaɗai ne wanda baya tsayawa iya matsayin shi. Shi kaɗai ne wanda zai ɗora baka kwankwanton cewa wane ya fi ka ilimin addini, amma kuma ka hito gaban hantsi wai da shi kaka wai martani kake mashi, wai har ma shaiɗan ya tunzara kaka ce mashi jahili, ko ka ce mai ɗan bid'a, ko ka ce kuskure yake. To ya za ka yi da wannan girman laihin naka a gaban Allah? To ‘yan uwa musulmi, abin da ya sa na yi wannan shinhuɗai, domin cikin wannan ‘yan lokutan akwai wasu al'amurra guda biyu wanda suka dami mutane. Guda gab da sallan nan shine bisa kan sha'anin ganin wata. Guda kuma shine tun kamin, wato tun cikin Ramadan, abin da ya shahi yaƙi tsakanin Iran da Isra'il. Yaƙi tsakanin Iran da Isra'il, cewa daidai ne ka yi addu'a Allah ya taimaki Iran ko ba daidai ba ne? Ya kamata ka yi farin ciki in Iran ta yi nasara ko bai kamata ba? Wannan ba mas'ala ba ce wadda ya kamata ɗan tajamuƙin wanda ya fara karatu ya zo yana yanke ta cikin segon da uku. Wallahi bai kamata ba. Ka bar manyan malamai su yi magana, kuma sun yi magana, kuma maganar da suka yi ba ta son zuciya suka yi ba, ta ilimi suka yi suka tabbatar. Amma yau sai gashi An waye gari saboda addini ya zamo ba tsari, barkatai, duk wanda ya ji cikin shi ya ɗauka, musamman in an sha ruwa cikin Ramadana. To insha Allah za ka ji fatawi na ta hutawa ta kowane lokaci. Wani zai ka kamara ya ce, "A ai yan Shi'a kafirai ne, ya ne za ka ce ma kafirai Allah taimaki su? Ma kafirai ne, da su da waɗancan mu duk ɗaya ne wajen mu, kawai kowa buge kowa." Wani kawai maganganu na shirme da shiririta ba kan gado. Wani kuma wai sai ya zo ya koma gehe ta karanto maka aƙidan 'yan Shi'a. Kai ka kausan 'yan Shi'a su ne masu kafirta Abubakar, Abubakar fa shi ne babban wali, su ne masu ce ma Aisha kaza. Kai da kiki ne wallahi. Wa ce ma ana kwankwanto kan wannan? Ka gaya mana su malaman da suka yi fatawa suka ce a yi masu addu'a suna da ja kan wannan? Suna da ja kan cewa cikin 'yan Shi'a akwai masu zagin Abubakar? Ba su da ja, sun yi kasanin wannan karatun. Amma kuma suka yi fatawa suka ce daidai ne ka yi addu'a Allah ya taimaki Iran akan Isra'il. Domin sun yi ka sanin Ƙur'ani, sun yi ka karanta tarihin musulunci. Amma kai da zahin kanka sai ka zo ka ta tuno wai aƙidunsu. Ya ka ce ma haka na ake fatawa dama? Wa ya faɗa ma ita fatawa haka nan ne ake yin ta? Don haka fatawa tana da mazaji, ita ma hura tana da mazaji. Idan kai kana cikin kalolin mazajen hura, ka je ka ta shurba huranka. Amma baya dacewa kana cikin kalolin na hura ka zo ka sanyo ƙafarka cikin kalolin na fatawa. ‘Yan uwa musulmi, babu kwankwanto cewa fatawoyin da manyan malaman addini suka yi na cewa ya kamata duk musulmi ya ɗora addu'a da fatan Allah ya ba Iran nasara akan Isra'ila shi ne daidai, kuma shi ya dace da Alƙur'ani, ya dace da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya dace da karantarwa addini. In ka ji mutum ya koma gehe yana karanto aƙidunsu, to wannan kwata-kwata ana gabas ne yana yamma, wallahi bai ma da gano inda aka dosa ba. Yawa ce maka kwankwanto ake ka aƙidunsu? Aƙidunsu kowa ya sani cewa akwai aƙidu wanda suna kaiwa maga kafirci, akwai aƙidu waɗanda kaba'ira ne, suna da su, kowa ya sani. Amma ana son a tabbatar ma da a cikin lamarin menene daidai, to ka kalli alƙibla ka yi kabbara. Yaƙi na Isra'il da Iran yaƙi ne na musulunci da kafirci, ko ka gane ko baka yi da ganawa ba. Sannan kuma Iran, ko baka san Allah ba, baka taɓa sallah ba, in dai kana rayuwa a duniyan nan ka yi 'yan shekaru, to ka tabbatar da cewa in ana tambayan musulunci, ina musulunci yake, babu wanda zai cewa a ta Isra'il a nemo shi. Aka ce cikin ƙasashen nan guda biyu ake neman musulunci, kai ka shiga cikin ƙasar Isra'ila neman shi? Ba za ka shiga ba. Kowace irin giya ka sha, ka haɗa da burkutu da kowace kalar giya, duka ta burkuce ma ciki ya zama burkutacce ne kai. Wallahi in dai ana neman musulunci, ba ka yarda ka nufi inda Isra'ila take kace musulunci kake kwankwasa kake nema. Amma ko diyan da goma ta lalace ta biyar albarka, kuma da baki kirin Bahaushe ya ce gwara baki-baki. Saboda haka 'yan Shi'an nan da kake jin baƙin ciki in ka tuno da aƙidunsu, kana jin baƙin ciki kamar ya ƙona ma zuciya, sun dai ɗan dama-dama kuma sun yi kusa ga musulunci akan waɗancan. Aya Ƙur'ani ƙarara Allah cewa ya latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahud, ko an rawafid ne wurin? Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahud, ko ashi'atu ne wurin? Allah ya ce wallahi za ka samu wanda suka fi tsananin ƙiyayya ga musulmai su ne wa? Yahudawa. Sai Allah bai ce ‘yan Shi'a ba, kuma ya san da su. Wanda suka fi tsananin ƙyamar musulunci da musulmai, suke jin su inda a ce suna da wani ƙunƙu da za su jefa duk inda musulmi yake ya narke da musulunci, Yahudawa ne. Allah ne ya faɗi. Akwai wata magana tare da magana Allah ne? Ta sai Allah ya ce su ne suka fi kowa ƙyamar musulmi. Kai yanzu sai kana son ka kawo kyamara mu zo mu saurari ka kamar mu shari. Wai ka gano ai akwai matsala, ba a san Iran ba ne, kai ka santa, zaka karanto mu tarihi. To sai ka ce yaya? Kana da wata aya ne da za ta tunkuɗe wa ga aya? Aya Alƙur'ani ce, Allah ya ce Yahudawa, Allah ya ce sun yi kowa tsananin ƙiyayya da ƙyama ga musulmai. Jiha saboda adalci na Alƙur'ani, Nasaru kafirai ne ko ba kafirai ba ne?
Ko da yake ban haɗu sunansu na gaskiya ba, Kiristoci kafirai ne ko ba kafirai ba ne? Kafirai ne ba kwankwanto. Amma sai Alƙur'ani ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu. Za ka samu wanda suka hi kusa ga ƙaunatayya ga masu imani su ne wa alladhina qalu inna nasara, su ne Kiristoci masu addinin nasaranci. Allah ya ce su sun hi kusa ga masu imani kuma sun hi nuna ƙauna da soyayya, sun hi sauƙi sauƙi. Shi fa Allah ya san dukkaninsu kafirai, ko bai sani ba? Allah bai san suna cewa Isa Allah ba, bai san suna cewa wannan kalmai Allah yana son ta, amma saboda shi Allah alƙali ne mai adalci, sai ce wanda suka hi ɗan dama-dama ga masu imani su ne nasaru kiristoci, amma wanda suka yi tsanani da baƙar adawa ga musulmai su ne Yahudawa. To cikin wannan rabon kuma ba shi'a. Saboda haka ka iya cewa shi'a cikinsu akwai, na san dai dukin Allahn ka baka cewa shi'a gaba ɗayansu kafirai. Ban san ba ko akwai wanda zai shawo wani abu ya zo ya wannan fatawai. Ka ce cikinsu akwai masu aƙidar kafirci, wannan mun yarda ba mu da ja da kai ana akwai. Amma in ana yaƙi tsakaninsu da wasu wanda Yahudawa ne su ba kwankwanto, suwa za ka yi fatan su yi nasara? Za mu yi fatan Allah ya taimaki ƙasar Iran ya ba ta nasara a kan sauran Yahudawa da sauran kafiran duniya. Kuma yin addu'a haka shine fahimtar musulunci da gano inda alƙiblar musulunci ta nawa. ‘Yan uwa musulmi, sura guda Allah ya sabkar, a cikin surai Allah yake ba da labarin yaƙi wanda ya faru tsakanin mutanen Farisa da mutanen Rum. Lokacin da aka yi wannan yaƙin, mutanen Farisa da mutanen Rum cikinsu wane ne musulmi? Babu. Gaba ɗayansu babu musulmi. Amma sai Allah ya ce, in ya taimaki mutanen Rumawa ya ba su nasara, ya taimaki masu imani ne, kuma yau izin ya furahul mu'minun. Wannan rana masu imani za su yi farin ciki su ji daɗi saboda mi? Saboda wai Allah ba da nasara ga mutanen Ruma, dukkaninsu kafirai. Amma saboda su mutanen Rumawa suna da littafi da ya zo daga sama, shine Attaura ko da Injila da suke biya. Su kuma waɗancan maguzawa, maguzawa ne mutanen Farisa. Sai Allah ya saukar da wahayi kamin ma a yi nasarar, yake faɗa wa masu imani don su yi farin ciki su ji daɗi. Za a yi yaƙi, in an yi yaƙi za a rinjayi gulibatun Rum, wannan ha an yi ko an rinjayi Rumawa. Sai Allah ya ce wa hum, amma su ma Rumawa min ba'di ghalabihim sayaghlibun, bayan an yi nasara a kansu su ma za su yi nasara a gaba. Can gaba sai Allah ya ce radda suka yi wannan nasara, yawma izin yafrahul mu'minun, wannan rana masu imani za su ji daɗi. To menene alaƙa da masu imani za su ji daɗi har Allah yake masu albishir kuma yana gaya masu wancan nasarar da ya ba Rumawa ku ne ya ba nasara? Me alaƙa? Alaƙa fa ita ce kawai wancan suna da littafi daga sama da suke biya, duk da sun ɓata shi sun cakule shi sun koma ga kafirci, amma saboda har yanzu dai suna cewa su littafin su daga sama ya zo. Kenan wancan maguzawan in suka yi nasara gare su, ana kallon sun yi nasara ne akan wasu mutane masu bin littafin da ya zo daga sama, to za su ji a zuciyansu kenan har musulmi ma muna iya yin nasara a kansu. To dalilin haka sai Allah ya mu musulmi albishir cewa zai ba Rumawa nasara, kuma wannan nasara da ya ba Rumawa nasara ce gare ku. Yanzu dan girman Allah, wanda ya san Alkur'ani ya san da wannan zancen, shine zai tsaya shiriri ta wai karanto maka wai aƙidun Rafidawa, wai a'a suna da aƙidu miyagu, wace ma dama ba su da, wa ya ce ma ba su, yaya suke da wancan in za ka yi kwamfari tsakaninsu? Kai yanzu kana ma haɗa ma aƙidunsu na Rafidawan tsakaninsu, to ko cikin shi'an ba kala kala ba ne ba, akwai shi'a Zaidiya wanda duk malaman duniya sun yarda cewa wannan ba kafirai ba ne ba masu wannan aƙida. Dan shi'a ba kala ɗaya bace. Don haka a dunkule saƙon da nake so in isar da shi ‘yan uwa shine bisa kan mas'ala ta addini, abin da ya shahi addini, ba daidai ba ne mutum ya taka cancana maganar da shi bai sani ba, abokin tattaunawan shi bai sani ba. Kar ku taɓata lokaci ku ta bakanta ma junanku da rai gaban zagawayi, saboda dai ba ku da suje na tattaunawa, ba ku da nai. Ya kamata mu girmama addinin mu, mu bar malamai wanda suka san addini su ɗora fatawa. Ba wai dan ka iya Ƙur'ani ba ko ka iya fassara shi ko tarjama shi shikenan zaka iya fatawa. Wallahi fatawa tana da mutanenta na musamman.
Shi yasa ma a tsarin musulunci fa kowace ƙasa mai fatawa guda ake warewa. Shi ake warewa shine mai fatawa. In yi fatawa akan lamari na ƙasa, ko ka gamsu ko ba gamsu ba, haka nan. Matuƙar an yarda da shi, amintacce ne, ba son zuciya, to shine mufti. A kowace ƙasa ya kamata a ce tana da mufitinta. In wani lamari ya taso da ya shahi ƙasan, shi ne abin da ya faɗi, ya ga dalilai, iya ƙoƙarin shi da fahimtar shi kawai ya isa a yi aiki da shi. Musulunci ba fagai ba ne ko rashin tsari. Abu na biyu, ‘yan uwa musulmi, wanda aka yi ta cece kuce a kan shi shine bisa kan tabbatuwar wata. To shi dama wannan an riga an saba. Akwai wahala a samu wata shekara ta zo ta watan azumi ba a samu wasu ba suna cece kuce bisa kan ganin wata. To wannan shekarar ta zo da ƙari, har ma ta kai wasu daga cikin musulmi su sun yi kwankwanto, sun ce kawai ba su yarda da wannan ganin watan ba. Yanzu wasu sai da suka yi ni da azumi jiya a nan cikin ƙasar Nijar, suka yi ni da azumi saboda ba su yarda ba. Ai wasu ma'ilmanta sun je sun yi bincike, masana harkar taurari sun yi bincike, sun fitar da bayani, sun ce ai watan nan ba za a gane shi ba. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Kalla, shi wannan da yake magana gaibi ya gano ko alƙawali yayi da Allah, ko telefon aka yi mai da daga lahira aka gaya mai cewa ba za a gane shi ba. Shiririta plus shirme. Wai wani mutum kawai ya ci ya ƙoshi, wai shi ya karanci. Ya dama wa hana kaka karanci ilimin taurari? Je ka ta karanta, ka hada da na wata da na rana da na inuwa, duka ka hada ka karanta, ka karanci ta abin da kake so. Amma addinin musulunci wuyanka da sa baki cikin shi matuƙar baka karance shi ba. In ka kasa baki ciki baka karance shi ba, to wato zaka zamanto wataƙila rabon sai ka bar mummunan tarihi ne a rayuwanka. Daidai ne dan musulmi ya je ya kalanci ilimin zamani, kowane iri ne, masukan musulunci bai haramta ba. Ilimin sararin samaniya zaka karanta, ko ilimin rana, ko na wata, ko na taurari, je ka karanta. Amma ya kamata ka san matsayin karatunka kuma ka tsaya iya matsayinka. Amma zancen ka ce kai za ka yi fatawa ba za a yi sallah ba ko kuma ba za a ga wata ba, tun ana sauran sati a fara ganin wata, ka hudo fatawanka da bayananka. Kawai duk wanda ya ce ya ga wata, ƙarya ce yake yi, saboda wannan ilimi ne, kayan aiki da ke gare mu. Shiririta, shirman banza da wuri. Musulunci tsari gare shi, kuma wanda ya tsara shi shine mai kowa mai komi, kuma ya turo ɗan aike don ya faɗi yadda yake son a tahiyar da musulunci. A ganin wata a musulunci tsararren abu ne, ba mu buƙatar wani ilimi zamani sabo. A shi musulunci fa yana tsara lamuran shi daidai da kowa, ba sai ɗan boko ba ko ɗan zamani, a daidai ƙwaƙwalwar ba ƙauye ba gidaje, wanda yake cikin sahara, wanda yake cikin ina, kowa tsarin musulunci yana daidai da shi. Ba ka da buƙatar na'ura. Wallahi da kaga mutum yana ta wato matsa ido yana leƙe-leƙen na'ura, sa kai uku ne, babu inda Allah ya sanya shi wannan abu. Ko manyan ƙasashe na musulmi da kake ganin wai duk in za su kalli wata su kawo na'urori iri-iri daban-daban, ba sa su cikin wani ƙur'ani ko a wani littafi na musulunci aka ce ai wannan leƙe-leƙen. Hanya biyu ce kacal ake tabbatar da ganin wata a musulunci, ko in zai shigo watan Ramadan ko in zai hita na Ramadan, Shawwal ya kama. Hanya biyu ce, babu ta uku. Da kaga ta uku ta ƙarya ce. Hanya biyu ce kacal musulunci ya faɗi. Hanya ta farko, addinin musulunci ya karantar da cewa a dubi wata da zarar rana ta faɗi radda wata yake da kwana 29, saboda watan musulunci duk duniya an yarda yana 29, ba 28, 29. Radda ya kai 29 a dubi wata. Kuma duban watan nan ba da wasu na'urori ba, wallahi zamanin annabi babu su ma, a sauƙaƙe yanda in cikin sahara kake ko cikin daji ko ina, ka yi karatu ko baka yi karatu ba, kana iya ganewa. Kawai idan ka na halitta za ka ɗaga ka kalla, ko da ka duba ka duba sai baka gani ba. Sauran al'umman musulmi duka babu wanda ya ce ya gani. Ka ƙaddara ma ya huto, ƙin ganin shi ne aka yi, ko yana bayan wani girgije, ba dai ba a gane shi da ido ba dai ko. To annabi sai ya ce idan aka lulluɓe maku shi, in haka kalli hadisin za a ga akwai yiwuwar ya hito, kawai Allah ne lulluɓe shi. Idan aka lulluɓe maku shi, to ku cika lissahi kwana 30.
In an cika kwana 30 kuma, ko kana da ilimi ko ba ka da, duk jakantakanka, ya kamata ka yarda wata ya mutu. Musulunci ba littirantiya. Wannan hanyoyin ne guda biyu kacal, babu na uku. Idan aka cika lissahin wata ya kai 30, to da an wayi gari, in Sha'abana ne, an shiga Ramadan, in kuma wato watan Ramadana ne, to sahiyar sallah ce. Wannan hanyoyin guda biyu su kaɗai ne musulunci ya karantar. Babu ta uku, babu ta uku. Duk wanda ya kawo ta uku, to maƙyarƙyarin ƙarya ne, mai tsayawa ne akan abin da baya da ilimi akan shi, mai bibiyar wato wani abubuwa ne daban wanda ba wahayin Allah ba. Da haka ‘yan uwa musulmi, wannan matsala ce mai sauƙi, ba ta da buƙatar shan wahala. Shi wanda zai cewa ya yi bincike ya gani da ilimi, da gaske ne. Ilimi ko da ilimin zamani ne, ba fa ƙarya ba ne. In dai bincike za a yi a gani, tabbas da gaske ne. Amma kun san me yasa ba a aiki da wannan shiriri a musulunci? Saboda shi Allah gare shi lamurra suke, shi ke caccanza komi. Yanzu nan kana iya binciken ka ka ƙare, bayan sekon da ɗaya Allah ya canza tsarin. Da gaske ne ka binciku ka ga watan nan baya ganuwa, amma ana sauran minti 3 ma a dubi wata, Allah ya kaddara sai an gane shi. Ka isa ka canza tsarin Allah? Saboda haka waɗannan hanyoyin guda biyu su ne na musulunci. Duk wani bincike na ilimi na cewa ai an gani an hasasa, wannan ilimin mutane na zamani tabbatacce baya ƙarya, kai kake ganin baya ƙarya. Amma mu mun san Allah shi yake caccanza al'amurra, kuma ga hannun shi komi yake, kuma shari'an shi ita ta zo da wannan tsarin na cewa a dubi wata. Wani mutum ya ce kar ma ayi wahalar duban wata, wannan ɓata shari'ar Allah ne yake, shedan ne. Ya kamata in musulunci na da gata a wurin, a kamo shi a mai yan buloli, ya kama bakin shi, ya san matsayin shi. Amma ya ce kar ma a dubi wata. Don haka abin da ƙasar mu ta Nijar ta yi ya yi daidai, an tsara shi kan daidai bisa kan tsarin dokokin musulunci. Ko gobe aka ji wasu mashiririta sun tsaro shiriritan su cewa ba a ganin wata, kar a duba, waye waye, wannan kawai a yi banza da su, a yi aiki da abin da musulunci ya tsara. In musulmi suka ce sun ga wata, wani ma sai ya zo ce maka wai saboda tsabar rudani irin na zamani da tana yiwa ƙarya ce kawai suke, wani da ya kalla wani abu kawai, wani ma ba watan bai yake gani. To kai kana iya canza tsarin Allah ne? In ma ƙarya ce suke, kai kana ganin wannan yana cutar da musulunci wani abu? Ko kuma shi Allah da ya tsara cewa in wasu suka ce sun gani a karɓa, kana ganin babu hikima cikin tsarin shi? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu girmama kanmu, mu girmama addininmu, mu daina wasa da lamarin addini. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu, ya maimaita mana ramadanoni muna cikin ƙoshin lahiya da alheri. Muna roƙon Allah ta'ala, musulmai waɗanda suke fama da larurori, Allah ta'ala ya warkar da su, wanda suke cikin fitintunu da yaƙe-yaƙe, Allah ta'ala ya fitar da su, ya ba su mahita. Kuma yaƙin da ake tsakanin Iran da Isra'il, Allah Ubangiji ya ba mutanen Iran sa'a su gwaggwabje Isra'il. Allah ta'ala ya kama masu, Allah ta'ala ya ba su sa'a ta kowane ɓangare, Allah ta'ala ya seta lamuransu, Allah ta'ala ya sa wato musulunci ya ɗaukaka a faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Wala haula wala quwwata illa billah. Mu da sallah.